Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 22.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga mahimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. A jamhuriyar Benin, wata motar jigilar fasinjoji mai lambar ƙasar Mali ta faɗa cikin wani kogi akan hanyar Sabe zuwa Glazoué. A ƙasar Mali kuma, ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta bayyana zargin da ake yi wa ɗaya daga cikin 'yan ƙasarta ma'aikaci a ofishin jakadanci da ke Bamako da cewa yana da hannu a yunkurin kifar da gwamnati a matsayin mara tushe. Za mu je ƙasar Togo, inda yanzu ƙungiyoyin fararen hula suka kira wani taro na ganin jama'a sun kaurace wa duk wasu aikace-aikace a faɗin ƙasar halin da ake ciki. Bayan ga haka, a Faransa kuma rahotanni na nuni cewa ɗaya daga cikin jagororin muzabar Katolikan da ake zargi da ake taɓatanci ya sauka daga mukaminsa. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da tarayyar Najeriya. A Najeriya, wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun kashe wani jami'in ƙaramar hukumar tare da yin garkuwa da wani tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukuma ta Malumfashi da ke jihar Katsina a yammacin ranar Alhamis, inda aka ce maharan sun harbe ma'aikacin ƙaramar hukumar mai suna Aminu a gonarsa. Rahotanni na bayyana cewa sun yi awon gaba da Nasir Ɗayi, tsohon kansila ko mataimakin shugaban ƙaramar hukumar ta Malumfashi, da gidansa da ke garin Ɗayi a tsakanin ƙarfe 8 7 kenan zuwa 8 na dare, lamarin da mazauna yankin suka bayyana a matsayin wani mummunan tashin hankali da aka ɗauki tsawon sa'o'i ana yi. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, a jamhuriyar Benin wata motar jigilar fasinjoji mai lambar ƙasar Mali ta faɗa cikin kogin Zu, wani yanki kenan na ƙasar, a daren jiya Asabar zuwa wayewar garin yau Lahadi akan hanyar Sabe zuwa Glazoué. Bisa ga bayanan farko da wani gidan rediyo na ƙasar ta Benin a jamhuriyar Benin ya bayar, fasinjoji bakwai sun samu fita daga cikin motar wanda aka garzaya da su asibiti na garin Sabe nan take. Rahotanni na nuni cewa motar fasinjojin ta nitse ga baki ɗaya tare da sauran fasinjoji da har yanzu ba a san adadin su ba. Da samun labarin, hukumin yankin sun tura ma'aikata da suka hada da 'yan kwana-kwana, 'yan sanda da dai sauransu da nufin kai ɗauki. Rahotannin baya-bayan na nuni cewa zuwa ƙarfe 3 na safiyar Lahadi an gano gawar mutum ɗaya a wannan yanki. A ranar Asabar jiya kenan, ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta bayyana zargin da ake yi wa ɗaya daga cikin ɗan ƙasar ta da ake tsare da shi a ƙasar Mali a matsayin mara tushe. Wani ɗan ƙasar ta Faransa ma'aikaci a ofishin jakadanci da ake zargi da hannu da kuma taimakawa wasu sojojin ƙasar ta Mali a wani yunkurin tayar da zaune tsaye. Majalisar sojin ƙasar Mali a wata sanarwa da ta fitar tana mai sanar da tsare jami'in da wasu sojoji da dama a gidan yari. Ana zargin Bafaranshen da kasancewa jami'in leƙen asiri da ke da alaƙa da waɗanda ake zargi da shirya wannan makarkashiya. Jami'in ƙasar ta Faransa mai suna Yann Vezilier mai shekaru 50 wanda ke aiki a ofishin jakadancin ƙasar ta Faransa na tsare, sai dai Faransa ta bayyana cewa ba shi da hannu kuma zargi ne mara tushe. A ƙasar Cote d'Ivoire, mako guda bayan tattakin haɗin gwiwa na wasu daga cikin jam'iyyun siyasa da suka hada da PPA-CI da PDCI a Yopougon, jam'iyyar tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo ta tara masu fafutuka da dama a jiya Asabar. Taron ya kawo ƙarshen rangadi da ya yi inda tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo na jam'iyyar PPA-CI ya yaba da tattakin na ranar 9 ga watan Agusta, wanda ya bayyana shi a matsayin wata nasara. Sai dai tsohon shugaban ya yi Allah wadai da wasu kalaman kyamar baki da aka ji a wannan rangadi, inda ya kira magoya bayansa da kada su sake maimaita haka. Laurent Gbagbo ya sake jaddada adawarsa ga yiwuwar wa'adi na huɗu ga Alassane Ouattara, wanda ya ce matsalar mu bayyane take kuma babu shakka ba za a yi wa'adi na huɗu ba, in ji shugaban.
RFI.
A ƙasar Togo, ƙungiyoyin fararen hula sun sake gayyato magoya bayansu da 'yan ƙasar na ganin sun ƙauracewa duk wasu aikace-aikace a faɗin ƙasar, wata hanyar nuna amincewa da wannan yunkuri nasu na takawa shugaban ƙasar birki da kuma adawa da tsarin shugabanci da musguna fararen hula daga hukumi tun bayan sake dawowar karagar mulki daga shugaba Faure Gnassingbé. Kiran daga ƙungiyoyin da aka yi wa sunan ranar rashin biyayya da ƙungiyoyi akalla 12 ya kai da dama daga cikin 'yan ƙasar ƙauracewa zuwa kasuwanni da magudanar da harkokinsu na yau da kullum. Antananarivo, babban birnin ƙasar Madagascar, birnin zai karɓi bakuncin taron shugabannin ƙasashe da gwamnatocin kudancin Afirka ƙarƙashin ƙungiyar SADC karo na 45 a yau Lahadi.
Ana kyautata zaton wannan taro zai mayar da hankali a yaƙin gabacin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda wasu ke ganin cewa bai dace a ce rikicin Congo ne zai mamaye wannan taro karo na 45 ba.